Minista nan Abuja, wannan shedanin mutum, dama tun da aka sashi ba yana ga muku shedani wani suna an magana. Ya je kira ambasadan Isra'il, wai aka ce kira shi, wani yake turowa, ban gani ba, amma ban san ko ya tabbata ba. Amma dai abin da ya tabbata, ya ce zai kira Isra'il su zo su saka security a cikin garin Abuja, saboda haka Abuja za ta koma kamar Tel Aviv. In an ga irin mu masu gemu a ce Bin Laden, a kashe shi. Ina masu Muslim Muslim ticket? Munafukan mutane, munafukan banza. Tel Aviv, Abuja ta koma Tel Aviv, domin security kasa shine mutane. Ba ku ji sun yi ba, sun sa abin da suke yi. Kuma yanzu abin da suke yi, wallahi wani shugaba na mai yadda Allah ke gaya mai ce an zo an gaya mishi cewa wai in an kira ka maganar sulhu da mutanen daji, kakka shigo, kakka yi, leave it. A to daman take-take ne. Shugabanninmu musulmai su ne shugaban security, amma wani irin shugabanci ne, ainihin mai bindigan, mai rikawa, mai halbawa, mu ne? Eh, ba mu ba ne. Wayo ne ake muna. Akwai agenda, akwai agenda, there is an agenda. Amma suna wayo da hankalin mu duka, ba mai fahimta, basira, ana wayo, ana muna wayo, ana muna. Sannan duk wani hanyar kuɗi, shigowan kuɗi da wani abu gaba ɗaya sun bi, sun me, sun riƙe shi. Ma'anar shi kenan, ɗauka an shekara 5, shekara 4, in an yi, suna tsammanin za a sake yin takwas, amma haifat insha Allah. To ina son gaya maka, arewa da business na halal, ba yadda za a yi waɗan arewa a bashi, a bashi ma ya yi biliyan 1, a bashi biliyan 1. Kuma masu kuɗinmu, sai dai wanda suka tabbata nasu ne, sai a suke ga tabbata nasu ne domin yana musu abin da suke so, to za su bashi. Amma wanda suka tabbata ba nasu ba ne, kafin wannan 'yan watannin nan sai sun karya shi. Me ake zaɓin karyawa? Domin in an zo zaɓe an gane ku, an jefa hatsi kamar yadda ake kaza, in an jefa musu hatsi ya kenan, shi kenan. In an ba mutane taliya, shi kenan, ya isa. Wallahi suna wasa maganar taliya nan fa, babban magana ce. Eh, amin. Saboda haka ana cutar mu ƙwarai a ƙasar nan, cuta na irin halaka. Akwai wani reverend da lokacin Buhari yake cewa musulmai mun ƙwace duka kayan mulki da menene da menene da menene da menene. Na ce eh, mun ƙwace, amma mai hankali na na kwance, domin na san shugaban soja ko shugaban nan ba zai zo ya yi ƙoƙarin kawo mun hari ba, ko bai yi wani abu na kare ne, amma shi ba za a amfani da shi, soja ko ɗan sanda ko SS ba za a yi amfani da su a cuce ka ba. Kuma ba kai ma kiristan da kake magana, ka san ba za a yi amfani da su a cuce ku ba. Ina so ku gane bambancin. Amma in ka ba nasu mulki, ka ba su bindiga, su za su ƙoƙarin cutar mu. Bari ba ku misali. Sardauna ba prime minister ba ne? Wa ya kashe shi? Ka ba su bindiga, Nzeogwu ya kashe shi. Murtala ba cewa kwamandan cewa azun, wa ya kashe shi? Dimka, dan arewa Dimka. Baban gida ta yaya sha da ƙyar, wa yake so ya kashe shi? Gideon Orkar. In ka ba su, wadda allazina kafaru law taghfuluna an aslihatikum wa amti'atikum fa yamiluna alaikum mailatan wahida. In ba ku da makami, shi kenan rak za su rake ku. Ana ba su mulki, ana akwai Ali Mazrui ɗan Tanzania, tuntun ya ce kai, Ba ƙasar da ke miƙa mulki, babu shi. In har dole dole la mahalata a miƙa mulki, sai da sharuɗai. Wayan defense na hannunmu, wannan na hannunmu, wannan na hannunmu, wannan na hannunmu. Kun yadda? Eh, sai mu riƙe. Amma kawai ku miƙa, gashi nan ku ka tashi ka gudu, ka miƙa mulki ka gudu, ka je ka ɓoye. Wannan ƙasa. In Isra'il ta shigo ƙasan nan, ba abin da za ta yi, clandestine operation za a yi. Duk wani malami da ake jin maganar shi, mun ga alamunsu. Me yasa suka kashe Ja'far? Allah ji kanshi. Me yasa suka kashe Albani? Gashi nan suna kashewa. Ai list ne guda shida tun da haka ya mana security. Me yasa yan sanda ba wani lokacin Buhari ma da yan sanda ko ba na shi da gwamnati? Dole ne su bayan dan ne, domin report ya zo cewa kai ma you are on the list. Saboda haka muka yi applying for police protection, shi yasa suke babu. Saboda haka ko president na so na biyu suna dole su bani ne police protection, in ba ka ba a rataya raina a wuyan shi. Kun fahimta? Za kawo mana Mossad cikin ƙasa, Mossad cikin ƙasa. Saboda haka Tinubu ya sani mun gane, dole zabi ya cire wannan ministan Abuja, cire shi, ko gaskiya za mu saka kafan wando ɗaya da shi. Ranar wanka ana me? Domin rayuwar kuce nake gaya muku, su suna yi. Bari gaya muku wani abu. Lokacin Jonathan a DSS headquarter, mun je wani taro, sai na haɗu da wani memba na DSS. Ya san ɗan sandana na da, ya san shi. Mun kai gaba ya introduce ya yi. Can wata rana sai gashi ya bugo yana cewa ga lambar mota, 4MATIC ne, 4MATIC Honda ce, abin nan ce ko Mercedes ba, Mercedes 4MATIC, lambar ta kaza da kaza da kaza da kaza. Yace yana toilet, sai ji ana maganan cewa a aika wannan mota da hit squad, go and hit the Shagumi da nambanta. Lokacin Jonathan, wannan kashe-kashen nan da suke yi wanda aka yi na jaji, wai wani Boko Haram, yanzu ba kun ga ainihin gasken Boko Haram ba, za su iya zuwa jaji suka ba ba clandestine ne, wani secret secret abin da suke yi na tasfiya. Shuwa yana da soja fa a gidan shi, aka shiga aka kashe Shuwa don haushin nan da ake ji wanda yake kun ba su mulki, kashe muku shugabanni. Ji Isra'il fa, duk kisan nan da suke yi wurin Turawa ba kisa ba ne, amma abin da Hamas ta je ta yi yanzu shine hankalinsu ya tashi. Yau da wani musulmi ya taba kashe wani president a ƙasar nan, to za a ce da kun kai captain ma ba za a ba ku shugabanci ba, domin ba yarda da ku ba. Haka za a ce, mu kuma sai mu yarda, eh, ba yarda da mu ba. Amma su fa, ba shugaba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Kuma duk da ka ba su mulki sai sun wannan kisa, da ka ba su mulki sai sun yi kisan nan, su duka kashe mana mutane. Shi wannan ɗan DSS ɗin da ya fito bayan sun taho sai gaya muna lokacin police commissioner, na buga police commissioner gaya mishi ga nan ga komai, muka buga a Facebook. Zan iya tuna ranar ma da na sa a Facebook. Shi kenan sai suka ce call off operation, a bari. Sun gane. Wai dole a cikin ofishin nan akwai wani munafiki da ya gaya muna, aka kama shi, ya ce kai ne munafiki, ya ce suka kulle, ce da kyar Allah ya tsirar da sun kashe shi.
Bayan wata 2 sai gashi ya zo har gida ya ce mana, wallahi ai da na gaya muku abun nan wata 2 ina kulle a cell, suna cewa ni ne na tona asirin cewa za a zo a kashe ka. Akwai wata ana Ramadan ana tafsir, muna son yin Musa projector a nan, sai na sa yara a cikin mota su fito su zo, ni na tare da wasu 'yan jaridu. Shikenan motan tana fitowa gaban mun gida, sai kawai suka ji bom ya tashi, bam, muka ji. Na ce a je a ɗauki hoton wurin. Ko da aka je zuma, akwai zuma a wurin ta tashi tana hana mutane, amma wanda suka isa wurin sun same su suna nan da rai, mutum biyu ne, kuma suna da sarƙa da kuma pistol, suna da pistol fa, cewa in bom ɗin bai kashe mu ba su yi amfani da pistol su ne su yi halbi. Sai wani kuma mutum ɗaya ya fito daga anguwar shanu a can gefe yana kan mashin ya kashe shi. So mutum uku suka ne suka mutu, ɗaya daga anguwar shanu. Shikenan to sai na ce mu zagaya, muka zo muka yi karatu, muka yi karatu. Har nake godewa lokacin da Maulana ya zo cewa bai ce a tsayar da karatu ba, aka ci gaba. Na dawo gida sai correspondent na Hausa na BBC da Voice of America zuwa suka same ni a gida, suka ce kun ga mu ma mun je wurin, mun je wurin muna so mu ɗauki labari lokacin ana maganar Boko Haram, Boko Haram, ana so a san su waye Boko Haram. To gashi yanzu ka samu Boko Haram ra'ayul ain, ga sunan ko ba to su waye? Sai samu soja sun killace wurin, su ma hoton da suka ɗauka aka ce su goge shi. Yan BBC da VOA suka ga hoton da aka ce mu goge. Ha? Ko da muke neman mu gane su waye Boko Haram, ga su an same su in action, kuma ku ce a goge. Aka ɗauke su cikin motar soja suka ɓace. Yan Daily Trust ne ko wani sun same ni na gaya musu wannan labarin, sai suka je one day lokacin, sai wanda suka ce they have no information cewa soja sun ɗauki wayannan jikin guda biyu. Sai kuma ga wani wanda yake aiki a 44 ya ce ya je mortuary cikin wani musulmi da ke aiki a mortuary, wayannan jikin biyu an sa su mortuary a 44, kuma ga suna alamunsu mutanen kudu ne, suna nan 44, amma soja suna cewa ba su gan shi ba. So soja ne suke wannan abun lokacin, su suka shiga jaji dan General Isa kada ya zama cewa army staff, suka je suka kashe shi ba, kuma irin musu duk mu target ne, dukkan mu irin mu target. Ina gaya muku ne idan ku waye, kada kar ku zama wawayen mutane don Allah. Kun ga wayewa mu dan siyasan can shi dole kawai yake sa bashi ya je hutu, ya je asibiti, ya ji shikenan, ya mance da al'umman, ya mance da al'umma. Saboda haka suna targeting din mu. Shi ne ke gaya wannan pastor din, wani bishop ne ko pastor ne, ce kai in mu muna mulki, eh mu ne cewa kaza, mu ne cewa kaza, amma baka sanin chief ɗin nan ya dabbara ya ji a kashe ka. Amma in ku ke mulki muka ba ku chief din ku, arnan ku zai dabbar yanzu ya kashe ni, ni ma. Kuma yana da instant example baka. An kashe mana Sardauna, an kashe mana Tafawa Balewa, an kashe Murtala, an kashe, an kashe, kai ga yamin wanda aka kashe. Amma ba irin hayaniyar da ba su yi ba, Buhari is nepotism, Buhari is this, Buhari is that. Na sai is nepotism, amma mu nepotism ɗin mu bai da wani tasiri. Yana tasiri domin ba mu da ƙeta, ba mu da mai mugunta, ba ma cutarwa. In ban taimake ka ba, ba zan cuce ka ba. Shi wannan ba taimakon ka ba ma cutar ka zai yi. Kun gane bambancin? Shi yasa muke cewa don't leave power, ko ku bar power ta ba hannunku. Kun gani yanzu